الرحيم. وحشر لسليمان جنود. بسم الله الرحمن الرحيم. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 6 ga watan uku shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 18 ga watan tara shekara ta 2023 miladiya. Za mu ɗora kan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Sabuwar Gandu a birnin Kano, Najeriya. Muna cikin Suratul Shu'ara, ai Suratul Naml, aya ta 19 za mu tashi insha Allah, daidai kissar Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wanda mun tattauna a satin da ya gabata irin mulki da sarauta da Allah ya bashi da shi da babansa. Walaqad atina Dawuda wa Sulaiman ilma. Muka ta bayani har inda muka zo a cewa ga Annabi Suleiman ya fita da shi da rundunarsa da aljanu da mutane da dabbobi da tsuntsaye da komai da komai suna biye da shi. Da haka ya zo wucewa, shi yana gaba, ya zo wucewa ta wato gari ko wani kwari na tururuwa, Wadin Namli. Sai wata daga cikin tururuwa sai ta yi magana, sai ta ce, ya ku taron tururuwa, ku maza ku shiga gidajenku, kada Suleimanu da shi da rundunarsa da mutanensa su zo su tattake ku ba sani ba. To ta yi magana, damun mun faɗa a cikin mulkin da Allah ya ba Annabi Suleiman cewa Allah ya bashi yana jin maganar tsuntsaye, yana jin maganar dabbobi, yana jin maganar aljanu da sauransu. Wannan maganar da ta yi sai abin ya bashi dariya. Shine Allah ya ce min fatabassama.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Kawai sai ya kama murmushi yana dariya. Fatabassama dahikan, yayi murmushi yana dariya, min qauliha, saboda abin da ita wannan tururuwa ta faɗa cewa ai zai zo ya take su da shi da mutanensa, shi bai ma sani ba. To anan abin da yasa yayi dariya shi Annabi Suleiman abubuwa ne kamar haka. Na farko dai godiya wa Allah da ya jiyar da shi maganar tururuwa tana magana, Allah ya jiyar da shi. Don gode wa Allah da jin daɗi, in mutum ya murna ya ji daɗin abu yakan yi dariya. A yayi wannan dariya ba da ma adraka ma qalathu namlatu, Bayan ya fahimci abin da wannan tururuwa ta faɗa, shine Allah ya ce ya ji sautinta sai ya yi dariya. Wa sami'a qawlaha as-sami. Malaman tafsiri suka ce ya girgiza sai kuma ya yi dariya. Dahikan, kalmar tabassam murmushi, sai kuma dahik. Suka ce at-tabassum awwalu dahiki, murmushi ai shine farkon dariya. Duk wanda zai yi dariya to yana yin murmushi. Da haka Allah ya haɗa mai guda biyu, fatabassama dahikan, yayi murmushi yayi dariya. Sai Allah yayi bayanin abin da ya faɗa, ya ce wa qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Ubangiji, a ka kimtsa min, ka bani dama da ikon godewa ni'imar da kai mini da ni da iyayena. Ya tuno abin da Allah ya bashi da abin da ya bawa babansa Dawud. Kalmar auzi'ni yana nufin ya rabbi alhimni, Allah ka kimtsa mini. Almudawamatu ala shukrika, in dawwama ina yi maka godiya, kuma walimtina'u ala juhudi ni'matik, in hannu da ƙaryata ni'imar da kai mun. Kuma Allah ka bani ikon kamewa ga dukkan abin da zai kai ni ga kafircewa ni'imarka. Wal kaffu an kulli ma yu'addi ila kufrani minnatik, baiwarka allati afdaltaha alayya wa ala walidayya, wanda ni ka bani da kuma iyayena gabaki ɗaya. Allah ka azurta ni da aikata aiki mai kyau, an a'mala salihan, kuma aikin wanda tardahu, ka yarda da shi, anni gare ni, wa taqbaluhu minni, ka karɓa daga gare ni. Ya Allah, wa adkhilni, ka shigar da ni, bi rahmatika, da kyautatawarka da tausayinka, fi ibadika salihina, shin bayinka na ƙwarai salihai, alladhina radita anhum wa radu anka, wanda ka yarda da su kuma suka yarda da kai. Wannan aya abin da take nuna mana shine lokacin da Allah ya baka wata ni'ima, to ya kamata ka gode masa akan ni'imar da ya baka. Kuma in wannan yana nuna wani abu, yana nuna mana irin addu'ar da Annabi Suleiman ya yi, kuma ya haɗa da iyayensa, saboda Allah ya bashi ni'ima, ya ba wa iyayensa ma ni'ima, kamar yadda muka yi bayani a baya, irin mulki da sarauta da Allah ya ba wa Annabi Dawuda. Ya yi bayani akan irin wato salo da bawa ya kamata ya yi wajen yi wa Allah godiya idan Allah ya bashi. Ku lura da wani abu guda, yana cikin alamar Allah yana son mutum kuma ya yarda da shi, ya azurta shi ma da ya rinka gode masa yayin da ya masa wata ni'ima. Akwai mutanen da godiyar Allah ma ba sa iya yi. Kaga mutum Allah ya haɗa mai duk abin da ya haɗa masa, amma wallahi malam baya iya buɗe baki ya gode wa Allah. Ba masifar da ta wuce an maka, an maka, an maka, amma ba za ka iya buɗe baki ka yi wa Allah godiya ba. Kuma suna nan barkace. Shi kuma Allah mai haƙuri, Allah mai jin ƙai, Allah mai tausayi, kuma baya gajiya, ya ci gaba da basu, ya ta basu, ya ta basu, amma fa ba sa gode masa. Da haka mai mulki ya kamata ya koyi da mulki irin na Annabi Suleiman. Yanzu ku duba wani abu fa da Allah ya ba masu mulki, su fa ba ƙarfi suka fi mutum na gangan jiki ba, wani ma ba ilimi ya fi mutane ba, wani ma ba kawai kaddara dai Allah ya sa shi ne shugaba. Yanzu irin sarakuna, mutum ya zauna a fadarsa ya saka babbar riga da kwalliya da ado da tafi ta kowa. Damar riga ba wacce ta kai rigar sarki ai. Yawwa, ko riga mai aiki ne sai a ce wannan ai ta sarakuna ce. Amma ba mamaki a cikin talakawan sannan akwai wanda ya fi shi kuɗi da dukiya. Amma da ikon Allah mala, idan aka zo fadan nan kowa sai ya tsuguna ya gaishe shi. Baka isa ka je kansa a tsaye ba, sai wane da wane. Iya zaune Kuma duk abin da ya faɗa a lokacin dole a bi. Sarauta dai, mulki dai, ka je fadojinmu, masha Allah. To wannan idan yana nuna wani abu, ya kamata mutum ya gode wa Allah da Allah ya sakhare masa, ya hore masa bayi suna biyayya gare shi. Wanda in doke-doke za a yi fa suka haɗu za su yi wa mutum shegen duka ba kaɗan ba. To amma aka ce su bi ka, kuma ka lura duk inda sarki ko wani shugaba ya zo wuce sai an tsaya, sai a tsaye da hanya. Wani ma so yake zo wuce, kowa sai ya mai haka. In ka ga malam Bahaushe ya haka, mana babban mutum, ranka ya daɗe, la ƙara girma, ko da bai taɓa bashi ko kobo ba. Shi yasa Annabi Suleiman da ya cino irin mulkin da Allah ya bashi, ya ce auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Allah ka sanya mun ni ko na yi godiya akan ni'imar nan da kai mun. To duk wanda Allah ya bashi jagoranci ko mulki ko sarauta, ya kamata ya rinka godewa Allah akan damar da ya bashi. In baka gode masa ba, yana kallon ka, zaka je ka haɗu da shi yawmal qiyamati, ko ya zo ya ƙwace mulkin a hannunka, kana ji kana gani ya karɓe ya ba wani. Kaɗan daga aikin Allah, ko ya ɗauke ranka, ko kuma kana kai a cire ka. Yanzu da wani abin da ake a gargajiya, idan mutum ya taɓa yin sarauta, in aka cire shi ko aka sauke shi, babu shi ba garin nan fa, bai sai dawo garin ba. Da an ji ya dawo za a iya kama shi. Garinka inda aka haife ka, har dafa garin naka ne gaba ɗaya, yanzu an cire ka an kore ka, ka shigo garin ma baka isa ba, sai dai a ɓoye. Ko mahaifiyarka ta mutu, sai ka nemi izini, sai an ba da dama, sai da jami'an tsaro, ka maza ka gama ka fita ka tafi. Da an ji kwana ɗaya biyu kana nan, sai a ce me ya kawo shi, a je a tattaro shi. Mulkin duniya kenan, wanda yake cike da ƙasƙanci da ci baya. Amma mulkin Allah shine dawwamammen mulki, cikakkiyar sarauta. To Annabi Suleiman da ya gode wa Allah akan damar da Ubangiji ya bashi. To yanzu abin da za mu fara yi bayani a cikin surar. Daman na yi muku bayani cikin mulkin da Allah bashi, ya hore mai dabbobi da tsuntsaye. To yanzu zai fara fafata da tsuntsu. Bari ka ji wani tsuntsu da ake ce da shi alhuda-huda. Alhuda-huda babban tsuntsu, yana da tarihi a cikin Alkur'ani. An fafata da shi da Annabi Suleiman. Bari mu ji me ya faru, malam. Na'am.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Annabi Suleiman yana kan karagar mulki, ana ta sarauta. Haka kurin da ya ga wasu tsuntsayen, sai ya duba ya duba, sai ya ga bai ga tsuntsun alhuda-huda ba. Sai ya yi kalmar tafaqqud. At-tafaqqud ana nufin talabu shay wa ma'rifatu ahwali. At-tafaqqud talabu shay'i wa ma'rifatu ahwali. A nemi wani abu a san a wani hali yake. Shi yasa aka ce tafaqqada al-fa'idu, al-fa'itu ko al-fa'id al-qa'idu junudahu. Komanda ya nemi rundunarsa, kawai sai ya kama neman tsuntsun huda-huda. Wa tafaqqada at-tayra, an yi amfani da kalmar at-tayr, ismu jins ne akan kul ma yutiru. Shi at-tayr a larabci ismu jins ne, suna ne na jinsi ga duk abin da yake tashi sama, sunansa ɗairu. Shi yasa aka ce da jirgin sama a ɗa'ira, an gane? Li'annaha tadiru, saboda tana tashi. Tsuntsu ɗaya ana ce da shi ɗa'iru, jam'insa ɗairu. To a nan an yi amfani da kalmar ɗairu ba Ba duk tsuntsu ake nufi ba, ana nufin tsuntsun huda-huda. Da haka wata faƙada taira ai wata faƙada alhuda-huda. Shi yasa a cikin ayar a gaba sai ce mali la aral huda-huda. Ko kuma ka ce ya nemi, ya bibici labarin tsuntsayen da yake tare da su. Duk tsuntsu, ka duba tsabar mulkin Annabi Sulaiman ta kai ga in wani tsuntsu baya nan ya san baya nan. Ya kaji mulkin gaskiya kenan, wannan shine mulki. Tsuntsu ya baya nan a cikin tsuntsaye, kai ka san adadin tsuntsun unguwar ku ba? Ya ce mali la aral huda huda. Ya leƙa ya duba, ya ga bai ga tsuntsun huda huda ba. Ya ce me ya shiga tsakanina da shi, yaya ban gan shi ba, ina yake? Imamul Alusi a cikin tafsirinsa ya ce Annabi Suleiman ya faɗi wannan saboda a zatansa bai kamata ana zaman fadan nan bai ga wannan tsuntsun huda-huda ba, dan aikensa ne, yana aiken shi. An ce duk inda Annabi Suleiman zai yi tafiya, idan yana so ya samu ruwan da zai sha da dabbobinsa, to tsuntsun alhuda-huda shi kuma shi ke nuna wurin ruwa. Da ya yi fi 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 sai ya tsaya a wuri. In ya tsaya kawai Annabi Suleiman ya san akwai ruwa a nan, sai ya ce a je a sha ruwa. Da haka in dai za a yi tafiya da shi, in dai za a yi tafiya to da shi tsuntsun huda-huda ake tafiya, alhuda-huda. To sai ga bai gan shi ba. Ya ce duk yadda aka yi akwai wani abin da ya faru. To da wani sababi kuma ya tafi bai gaya mun ya tafi ba? Saboda mulki da sarautar Annabi Suleiman ta kai ga in tsuntsun nan zai fita ya kamata ya gaya masa zan fita. Ya kare mu. Sannan sai ya ce to lalle baya nan ne. Am kana min al-ghaibina, ko dai yana cikin wanda ba sa nan, ko ya tafi ne baya nan. Ma'ana jikinsa ya bashi baya nan, dan da yana nan da ya gan shi. Wannan din malamai suka ce wannan am din munqati'a ne, am ne munqati'a. Kamar yadda Larabawa suke cewa innaha la'ibilun amsha, innaha la'ibilun amsha. Abinda ake ne innaha la'ibilun balsha. Kai raƙuma ne, kai ba raƙuma ba, awaki ne, tumaki ne. Kawai fushi sai kama Annabi Sulaiman, ran sai ɓaci, ya ce lau adibannahu azaban shadidan, sai na mai azaba, azaba mai tsanani. Malam kaga saboda tsabar mulkinsa hatta kai ga tsuntsu in yayi laifi zai azabtar da shi. Kai ku sai zo kan gidanka ya zazzage kamata ba ka sani ba. To ba ma jin abin da suke faɗa yi. Ya ce zan mai azaba, azaba mai tsanani. Aula azbahannahu, ko kuma gaba ɗaya yanka shi zan yi gaba ɗaya, sa masa wuka in yanka shi tilas, mu ga ta ƙarshen tashi a tafi. Ba tafiya yake bai gaya mun ba, to na yanka shi. Abu na uku ya ce aula ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko ya zo mun da hujja mabayyaniya. Idan ya zo mun da hujja to duk waɗannan hukuncin da na faɗa ba zan yi ba. Wannan yana nuna cewa babban mutum ya kamata ya rinka ba da ƙofa ta karɓan hanzari da uzuri. Za mu ma hukunci sai mun ma kaza, to a ɗan buɗe kuma a ce to kawo dalilin da ya sa baka yi kaza ba, ko me yasa ka mana kaza, ka mana kaza. In mutum ya ba da hujja karɓaɓɓiya, a'a sa ne aka yi ranka ya daɗe, ce aka in ban yi ba za a kashe ni. Wallahi fushi ne ya ɗauke ranka ya daɗe, amma daga baya na gane na yi laifi. A'a wannan abin da na yi gaskiya da manufa na yi, da gangan na yi, kuma duk abin da za ka yi ka je ka yi. Akwai wanda zai faɗi haka ai ko? Akwai wanda zai faɗi haka. To kaga dai ka samu dalili. Ashe ya halatta a karɓi hujjar mai rauni, hujjar wanda za a yi masa hukunci. Idan ya ba da hujja to a saurare shi. Shi yasa ya zama almalikul hakimul adil, sarki mai mulki, mai hikima, mai adalci.
Annabi Suleiman. Ya yi niyyar ya azabtar da shi. Allah kaɗai san ya ma zai yi wa tsuntsun huda-hudan azaba. Tsallan kwaɗo za a sa shi, a'a ɗaure shi za a ta lila shi, fuka-fukin za a ɓalle masa, a'a ya za a yi, shi dai ya sani. Ko kuma yanka, yanka kamar zance ya ƙare, in ka ji yanka to zai ji kansa a tukunya kenan. Ko ya zo mun da hujja, in ya kawo zan karɓa. Kamar dai Annabi Suleiman cewa yake wannan huda-huda da baya nan lalle za mu yi masa wannan hukunci, ko kuma muna jira ya kawo mana ainihin wato dalili. To bari ku ji Qur'ani ya kawo dalili. Me ya ce malam?
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Shikenan ya ce fa makasa ghayra ba'id. Alqur'ani ya kaito mana hujja ko dalilin da yasa ba a ga huda-huda ba. Yace ya makale ko ya zauna makasa, daga almuksu ne zama. Fa makasa alhuda-huda, ya dan ɗauki lokaci, ghaira ba'id shine zamanan ghaira ba'idin, wani ɗan lokaci ba mai nisa ba. Sai gashi ana cikin fadar ba a tashi ba fa, sai ga tsuntsun huda-huda ya dawo fat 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 fat, sai gashi ya sauka. Ashe zaman da ya yi ɗin gaira ba'id ba daɗewa ya yi ba. Yana zuwa da ya sauka sai kama magana. Magana kuma da yake shi Annabi Sulaiman yana ji. Yace ahattu bima lam tuhit bihi, ya kai wannan babban sarki, ya kai Suleiman, ai lalle na zo maka da wani bayani, na kewaye shi ne daga ihata, na tattaro maka, ai alimtu ashiya anta lam ta'lamha, na zo maka da ilimin abin da kai baka sani ba. Tofa tofa, tsuntsun da ake tunanin zai shiga tukunya, to kaga ya zo da jawabi. Yace ahattu bima lam tuhit bihi, na zo maka da ilimin da kai baka da shi, daga kalmar ihata ne. Kuma ya fara maganarsa da wannan jimla kamar ya san nemansa ake yi. To kai yanzu sarki irin Annabi Suleiman ka ce masa ka zo da bayanin da bai sani ba, kaga ai ya saurara, ko ba haka ba ne ba? Ya zo da mufaja'at, abubuwan da ba a tsammani. Wannan mufaja'at turaghibu fil isgha'i ilai, za su kwadaitar a rinka a saurare shi. A kai yanzu ana taron fadan nan wani tsuntsu ya ce ya zo da abin da Annabi Suleiman bai sani ba, ai dole kowa ya saurara. To kaga yanzu saurare ake, ba magana a yanka shi ko ai mai azaba ba. Yanzu shi za a saurara yanzu. Kai yana da dabara wannan tsuntsu gaskiya. Amin. Ahattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Na zo maka daga garin Saba. Saba'in gari ne a Yaman. Na zo maka daga garin Saba binaba'in, saba'in binaba'in, da wani labari yaƙinin, na yaƙini, na tabbas tilas. Wannan waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin kamar wato ƙarin bayani ne, tawdih ne dangane da ahattu bima lam tuhit bihi din. Yana fassara masa menene abin da zo maka baka sani ba. Na zo maka da labari daga garin Saba, labari wanda yake na yaƙini. Annabi Suleiman ya yi shiru ya ji ikon Allah, shi da yake mulki da sarautar waɗannan dabbobi da tsuntsaye, kuma yau gashi an kawo masa abin da bai sani ba. Malam, ka san me wannan yake nunawa? Duk inda ka kai da girma da mulki da shugabanci da matsayi, akwai abin da baka sani ba.
Ka yadda kawai, ko a gidanka da kake mulki da sarauta kake ganin kai ne oga kwata-kwata, wallahi a zo maka da abin da baka san da shi ba. Shi yasa ku daina wulaƙanta mata, ku daina tozarta mata, ku daina jansu a ƙasa, ku daina mai da su ba kowa ba. Sun fa san abubuwa fa. Ko ya ka gani? Ƙwarai kuwa. Wani ya ce a sosai ma kuwa. Wannan a gidanka ne, kai ne mai mulki, kai za ka ce a yi kaza ko kar a yi. In ka zo ka naɗe ƙafarka a tsakar gidanka za ka ce kowa ya shiga ɗaka, ka ɓata rai, ka ce hajiya matso daga nan, ka kori kowa. Ya kaga mulki. Ai wani ya ce haba, ai mulki, ai baka san mulki ba, ka je gidan mai gida a gidansa. Ai aka ce fada fa, ya ce kai wannan ai wasa ne ai. Ya ce an mulki sai mai gida da iyalinsa ai, amma fa ba kowa ba. A ƙwarai kuwa. Wani mulka shi ake ko kuma mulke shi ake yi. Za ku yi ta Allah ƙara lafiya saboda ba ku da aure. Amma yanzu duk masu auren kusa da ni ai shiru kake je kamar shuka dusa. Dab ai mata suna duka a gida malam, sai abin da Allah ya yi. Allah Allah sa mu fi ƙarfin su ya Allah. Dab wai wallahi an baka labarin wani yadda ake masa a gida. Abin ai wata mata fa ta sa mijinta a gaba, kai din banza dan iska, ka sake ni in ka isa. Sai dai ka ji ana saki a waje, kai ka isa ka sake ni mana gani. Kana nan ana ta ma magana, kana ta wani rawar kai, kana kaza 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 kaza. Subhanallahi. Aka gama kuma ya kaɗa riga ya ce Allah baki haƙuri, baki fahimce ni ba ne shi yasa. Wani ta zaga ta zaga ta masa komai. Bayan ta gama ya kaɗa ya ce ab wallahi duk wannan cikin ƙauna ce. Ya ce shi a wajensa wannan ƙauna ce kawai. Saura ta bi ka da taɓarya ka ce ƙauna ce. To ku dawo, yanzu muna magana ne akan mulkin Annabi Suleiman. Tsuntsu ya fara bayani. Me labarin da ka zo da shi Annabi Suleiman bai sani ba, menene shi? Na.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Ɗaya kenan.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Ga labari ya fara bayarwa, labarin da ya je samo shi a garin Saba. Ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikum, ranka dai aini na je garin Saba, kai kana nan kana mulki, na je na samu wani garin da mace ce ma take mulkansu gaba ɗaya, ba su ma san da mulkin da kake yi ba. Alhuda huda ya zo da bayani ba. Wannan mata ita ce Bilqis bin Shirahil bin Malik ibn Ruban. Sunanta kenan Bilqis, ba Balki ba, ba kuma Balkisu ba, Bilqis. Da haka duk wanda yake da mata yake ce mata Balki ya gama kashe ta. Yawwa, Balki kuma a Bilqis, in ka zo kira ka ce Bilqis. Aka yi zuwa cikin Qur'ani. Yar gidan Shurahil, kakanta sunansa Malik, ɗan gidan Ruban. Ita Bilqis sarauniya ce, ita kuma ta gaji mulkin Saba ne a hannun ubanta. Babanta ne mai mulki ya mutu, ta hau kujerar ta yi mulki. Kuma ba zan ce tsautsayi ya biyo da ita ba, ƙaddara ta biyo da ita. A shiga can Annabi Suleiman yana mulki, Kuma ga ta tana mulki, ga Sulaiman yana mulki, ai dole a zaɓi ɗaya. Wane mutum? Ashe yawon alhuda-huda kam da alheri ya zo. Fab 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 a zagaye-zagayensa ya je ya gano ga wani gari mace ce take mulki. To ba ma wai mulkin kaɗai da take musu ba. Ya ce wa utiyat min kulli shay. Ya ce na an ba ta komai, duk abin da mai mulki yake buƙata na mulki an ba wa Bilkisu. Ni wajattu kabilata Saba tahkumu hamra'a. Ni kam na samu kabilar Saba mace ce take mulkarsu. Wata tasarrafu fi umurihim, kuma ita take tasarrufi a cikin lamuransu gaba ɗaya. Duna an ya'tarida alaiha mu'taridun, ba wani wanda ya isa ya mata musu ko ya mata jayayya. Aw yunafisaha munafisun, ko wani mai rigaye ko tsere ya tsere mata, babu shi. Wa utiyat min kulli shay. Wani matufun ne alama qablahu. Allah ya bata komai, bayna yadayha jami'u kulli shay, jami'ul ashiya allati tahtajuha li tasrifi shu'uni mamlakatiha. Duk abin da take buƙata don ta sarrafa mulkinta da ƙasarta, wal muhafaza ala quwwatiha wa istiqrariha, da zai taimake ta ta riƙe ƙarfinta da tabbatarta. Ranka dai ina shaida maka matan nan fa ta kahu, mace ce mai ƙarfi. Yace ba ma wannan ba, walaha arshun azim, tana da babban gado. Arshun sarir, ana nufin saririn mulkin azim. Yanzu fa tsuntsu ne yake magana, yana kada kai haka yana faɗa. Wannan bayanin fa daga bakin tsuntsu ne Annabi Suleiman yake ji, shine Qur'ani ya hakaito mana. Yace tana da wani mulki, wani gado na mulki fakham dakham, wanda wannan gadon mulki yana nuni akan ghinaha wa tarafiha, mace ce mai wadata da kuma ainihin wato nuna alfahari da isa. Kuma gaskiya tana buga mulki, kuma amma mace ce. Abin da yake nufi, ni dai a duniya ban taba ganin wani gadon mulki irin na Bilkisu ba. Ranka daɗe Annabi Suleiman. Ya ce to ba wannan ba, abin da ya fi komai muni a mulkinta, wajattuha wa qaumaha, na same ta da ita da mutanenta gaba ɗaya ba Allah suke bautawa ba. Duk wannan sarautar da mulkin ba Allah suke bautawa ba. Yasjuduna lishamsi min dunillahi, wa rana suke wa bauta ba Allah ba. Duk wannan mulkin idan rana ta zo fitowa sai su je su yi sujada. Duk wannan mulkin idan rana ta zo faɗuwa sai su je su yi sujada. Yasjuduna lishamsi min dunillah. To a nan fa ya zunguro Annabi Suleiman. A ƙwarai shirka, ai annaba ba sa yarda da shirka. Wannan maganar ita ce damuwar. Tana mulki, tana shirka, kuma tana jan mutane akan bata. Ina suna bautar rana, wadda rana min makhluqatin lahi, rana ma ai tana cikin halittun Allah ai. Me yasa ba za su bauta Allah ba? San shi ba malam. Suna buƙatar wa'azi, suna buƙatar da'awa. Ai ko yau za a kawo ta, za a yi mata wa'azi. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Huda huda fa ya kama wa'azi kuma. Yace ranka ya daɗe, yana ga Annabi Sulaiman, ya ce shaytan ya ƙayata musu aikin su, allati hiya ibadatuhum lishamsi, suna jin daɗi, suna burgewa a wajen su dangane da bautan wannan rana da abin da yake kama da ita na nau'in kafirci. Wa ma yushbihuha min alwanil kufri wal fusuqi an amrillah, sun bar umarnin Allah, sun kama kafirci da fasikanci. Fasaddahum an sabili, shedan ya toshe su, ya hana su an sabili, da barin hanya ta gaskiya. Fahum, saboda haka bi sababi zalika su din la yahtaduna, ba su shiryu ba ila ibadatillahi, zuwa ga bauta Allah shi shi kadai, alladhi la ma'budu bi haqqin siwahu, wanda babu abun bauta da gaskiya in ba shi ba. Har yanzu fa Annabi Sulaiman bai ce komai ba, alhuda huda yake ta bayani. Allah mai iko. Ayo, ai ba mamaki Annabi ma ya faɗa ba, saniya ta yi magana kuma annabi ya ji mai ta faɗa. Allahn da ya sa wannan bakin nawa ke magana, in ya ga dama sai ya sa raƙumi ya yi magana. Wa idza waqa alqawlu alaihim, karanta.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Allah ya ce akwai lokacin da idan kiyama ta zo malam, idza waqa alqawlu alaihim, za mu fitar musu da wata dabba. Dabba ba sai na yi dogon tafsili da bayan da malamai suka ce me ake nufi ba nan, mu ɗauke ta a matsayin dabba. Tukallimuhum, za ta rinka yi wa mutane magana. Dabba za ta zo tana magana, kamar ka ga raƙumi yana magana, saniya tana magana, akuya tana magana, wani abu sai Allah. To yau ga tsuntsu ya gama zuba jawabai dalla-dalla ga Annabi Suleiman. Yanzu dai kun gane wannan mutane, ita na Bilqisu, ga mulki, ga sarauta, kuma ga shirka. Allah ya sujudu lillahi alladhi
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Na'am.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Ya ci gaba da bayani ya ce Allah ya sujudu lillahi alladhi yukhrijul khaba. Wannan mata shaidan ya zayyana musu ayyukansu har ma ya sa su su ƙiyin sujjada ga Allahn da yake fitar da dukkan abin da yake ɓoye, shine alkhaba, alladhi yuzhiru shay'al makhbu'a. Suka ƙi su sujjada ga Allahn da yake cire duk wani abin da yake ɓoyayye, duk abin da yake ɓoyayye, duk abin da yake rufaffe a sammai ne ko a ƙasai, ba wanda yake fidda shi in ba Allah ba. Fi samawati wal ard, a sammai ko ƙasai, ko meye wannan. Yanzu ƙasa tana nan malam a bushe ƙyamas, amma da ruwa ya sauka a kanta sai kaga ta fitar da ciyawa. Wannan abin da ke ɓoye a cikin shine alkhaba. Waye ya fitar da shi? Allah. Ga mace kana ganin ta lami lafiya, tana tafiya tana tafiya, put bayan an wata 9 sai ka ji an ce ai ta zo da bako, ta fito da wani. Me wani jariri da yake cikin cikinta. Alladhi yukhrijul khaba, abu ne a ɓoye, ai Allah ne yake ciro shi. Jaririn nan da yake cikin cikinsa wa ya san da shi? Cikin cikinta wa ya san da shi? Sai Allah. Abin da ke cikin zuciyarka a ɓoye a yanzu baka faɗa ba, baka yi bayani ba, Allah shine ya san shi kuma sai ya fitar da shi. Yau matubular sara'iru, ranar tonon asiri, ranar da za a kwashe komai a bayyana shi. Wannan mata ta ƙi ta yi sujada wa Allahn da sifansa ne wannan yukhrijul khaba fi samawati wal ard. Allah nan da yake ya alamu ma tusirruna wa ma tu'linuna, ko wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linuna, ya san abin da kuke boyewa, ya san abin da kuke bayyanawa. Abin da aya take nufi, zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum li'alla yasjudu lillahi alladhi ya'lamu al-makhbu'a wal mastur. Shaytan ya zayyana musu aikin su, sun ƙi su yi sujjada wa Allah wanda shi Allah nan ya san abin da yake ɓoye da abin da yake suturce a cikin sammai da ƙasai. Wa ya'lamu ma tukhfuna fi min asrarin, Allah ya san abin da kuke ɓoyewa na sirri sirri, wa ma tu'linuna min aqwalin, da abin da kuke bayyanawa na zance. Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala ba abin da wani ɗan adam ko wata halitta za ta ɓoye bai san shi ba, babu. Kaga wannan raddi ne akan 'yan bid'a da suke cewa wai Allah, subhanallah, wai Allah bai san abin da bawansa zai yi gobe ba sai dai in yayi. Akwai 'yan bid'an da suna ganin Gobe ba za ka je kasuwa ba, gobe ba za ka je gona ba, gobe ba za ka je makaranta ba. To in dai kafin goben ne, to Allah bai sani ba. Wai sai dai in ka yi goben zai gane. Kaga wannan ai kafirci ne wannan. Yace Allahu la ilaha illa huwa, Allah shine Ubangiji wanda ba abun bauta da cancanta da dacewa in ba shi ba. Rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. Ku yi sujada ga Allah wahdahu, shi kadai. Ku bar yin sujada ga rana, ya ku mutanen Bilqisu. Ku yi bauta wa Allah wanda babu abun bauta da cancanta in ba shi ba, tabaraka wa ta'ala, sahibul arshil karimi, sahibul arshil azimi, ma'abucin al'arshi mai karamci mai girma. Alladhi la yudanihi wa la yushbihuhu shay'un, ba abin da ya kusa da Allah ko ya kama da Allah. Duk duniya ba abin da ya kama da Allah, ba abin da ya kusa da Allah. To yanzu Annabi Suleiman zai fara magana. Me ya ce?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Annabi Suleiman ya ce to ba laifi, za mu duba. Wannan hikaya ne lima qalahu Suleiman, da abin da Annabi Suleiman ya faɗa alaihi salam. Kaga mutumin ka alhuda huda ai ya kubuta ai. Mutumin da za wuka ce a gefe ake jira za a aika shi ko ya ci azaba, yanzu kaga ya zo da bayani an saurara. Wannan yana nuna cewa mai mulki, mai sarauta ya rinka sauraron talaka. Mai mulki, mai sarauta ya rinka sauraron na ƙasa da shi. Yau ga Annabi Suleiman ya saurari tsuntsu, amma mutum ya ce kai ka isa ma ne magana da kai, ku je ku gama da shi, ka isa a saurare ka. Akwai masu mulkin da baka isa ba, ina ko complain kawai abin da suka ga dama za a yi, ku tafi da shi, ku gama da shi, kuma wallahi sai an gama da kai. Wani yana ba labari ya ce da fa cikin irin azabar da wasu masu mulkin suke wa mabiya talakawa, munin abin har ya fi wanda turawa suke wa bayi. Ka san bature ba mugu da ya cuci mutum, musamman mu a nan Afirka, ya azabtar da ɗan adam irin bature. Azaba ta isa bauta. Haka ake ɗaure iyayenmu da kakanninmu da sarƙa. Sarƙa suke zuwa da ita, tirela guda, yaɓaɓai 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 a ƙafa da hannu, a cire maka riga. Wallahi malam, cire ma riga, wani ma ko wando babu a jikinsa, wani ɗan ganye da fenti ake ba su. Duk turawa ba abinda waɗannan turawan da suke da wayewa da ayi kaza kaza kaza, ƙwarai kuwa duka azaba. A ji a ɗora ku a jirgin ruwa ku tafi can ƙasashen su, ku je ku yi ta musu aiki, tono aikin ƙarfi, yadda Fir'auna yake sa mutanensa suna bauta. Wallahi haka turawa suka yi wa 'yan Afirka a shekarun da suka gabata. To su wasu masu mulkin abin da suke, idan kai laifi malam, ina irin ginin badala badalan nan, an zo ginawa kawai sai a sa ka a tsakiya a tsaye sai a gine ka kawai. Subhanallah, ka tafi, zancen ka ya ƙare. Da wanda ake wulla su a ruwa, sai an je bakin gada kawai da ranka a sake ka kawai, ka je duk abin da za ka yi ka yi. Da wanda ake miƙa wa namun daji su cinye, samu tarin zaki zaki sai a wulla mutum kurum. Bayan mintuna sai dai ka zo ka ga ƙasusuwan hannunsa da ƙafafuwansa kawai, zancen sai ya ƙare. Ai malam, ka rabu da wanda yake gaba da kai a zalimi.
Wanda ya fi ka ƙarfi zai zalunce ka, ba daɗi. To Annabi Suleiman dai ya saurare shi, ya ce ƙala sananzur, ba kome za mu duba mu gani. Saboda da ya ce a hattu bi malam tuhit bihi. In an ce an nazaru ana nufin at-ta'ammul fil umur, yin ta'ammuli da lura a hankali a cikin al'amura, wa tadabbur, da yin tadabburi. Wannan sin din sananzuru littakid ne, ƙarfafa zance ne. Yanzu wannan Annabi Suleiman ne yake ba da amsa wa tsuntsu. Kai ka ce wai kai ba za a yi magana da kai ba. Cewa ya sananzuru ayyuhal huda huda, ya kai tsuntsun huda huda, za mu duba zancen ka mu gani. A sadakta am kunta min alkadibina, gaskiya kake ko kana cikin masu ƙarya? Ka duba malam sai ya fara matso da gaskiya, sai ya ce gaskiya kake faɗa ko ƙarya? Idan mutum ka kawo mai labari sai ya ce maka zan bincika na ga ƙarya kake ko gaskiya ne, to kamar ya fi karkata akan me ƙarya kake, maƙaryaci ne kai. Amma in ya ce za mu duba mu ga gaskiya ne ko kuma ƙarya ne, to zai iya yiwa ya gamsu cewa abin da ka zo da shi me gaskiya ne. Wannan maganar manya kenan. Shikenan ga Annabi Suleiman, sarki mai hankali, sarki mai tunani, baya gaggawa wajen al'amuransa. Wannan yana nuna mana wannan fa blueprint ne na mulki fa, ko ba gane ba? Wannan karatun sarakuna ya kamata da masu mulki a yi wa. Wannan idan yana nuna cewa mai sarauta, mai mulki, jagora ya kamata ya bi abu a hankali. In an kawo mai labari ya duba ya gani ya tabbatar tukunna, ba wai kawai da ya je ya ɗauka ba. Yanzu wannan ai annabin Allah ne, amma ce ai bari za mu duba. To kaifa yaya kawai da an gaya maka magana sai ka ɗauka kai aiki baka bincike? Yana cikin wauta ta mai mulki da rashin wayewa na mai mulki, bi kulli taqdirin wa ihtiramin, da an bashi magana ana kawo mai zance baya bincike, kawai zai zartar da hukunci. Daga baya wallahi alazim duk wanda yake mulki yana zartar da abubuwa baya bincike sai yayi da na sani. Yace za mu duba mu gani kuma za mu bincika mu gani. Duk da ya san cewa tsuntsun nan zai wahala ya zo ya mai ƙarya, amma tunda shi mai mulki ne kaga zai dole ya duba ya nazari. Shine manya zaka ji cewa mun ji zancen ka za mu yi nazari, shine sanan zurin ai. Ya ce bari mu rubuta mata takarda ita matar, ba ka ce akwai mai mulki ba? To za mu aika mu tabbatar akwai ta ko babu ita ma a duniya. Malam bari ka ga kaji mulkin nan nata, za a kira ta sai ta zo fada. Mu je malam.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ga takarda, Allahu akbar, ga takarda. Tuntunin Annabi Sulaiman ya ce a rubuta mata takarda. Nan da nan aka zayyana wannan takarda, aka rubuce ta tas, aka kuma aika mata. Ya ce kai huda huda, kai da ka zo da labarin, sake ɗaukan wasikar ka tafi ka je ka kai wannan mata. Ba kai ka je ka gano ta tana mulki ba? To me damar takarda? Ya ce izhab bi kitabi hada, ɗauki wannan takarda tawa.
Fa alqih ilaihim, idan ka je daidai inda take kan mulki a gadanta, jefa musu wannan takarda, jefa musu wannan wasiƙa, kurin kai kwana ka dawo. Thumma tawalla anhum, ka juya ka ba su. Fanzur, ka saurara, ka duba ka gani, maza yarji'una, da me za su dawo mana da amsa. Ai dole ta malam in ta ga takarda daga Annabi Suleiman dole ta ba da ansa. Kai mutumin da yake sarrafa aljanu, ba sai a tura aljanu su tashi garin ba gaba ɗaya. Tab ina to ga takarda Annabi Suleiman ya rubuta ta zuwa ga Bilkisu da ita da mutanenta. Ya ba wa Huda-huda ya ce makale shi a fuka-fukinka. Wata ƙasa ce fa daban fa, ba inda Annabi Suleiman yake ba. Ya tafi ya je gidan mulkin wato Bilkisu. Aka ce tsuntsun ya je tarar ta fito kan mulkin ba. Ya sake tashi pap pap pap, sai da ya je inda take zama, daga ita sai ita, duk duniya ba wanda yake zuwa wannan gurin sai ita. Takhlu fiha bi nafsiha. Ya je ta bakin window ya leƙa ya tabbatar tana nan, sai pop ya jefa mata wannan takarda. Wannan duk malamai ne suke ta ƙarin bayani, su kuma Allah saka musu da alheri. Qur'ani dai ya ce an wulla mata takarda kawai, amma suka ce sai da ya je ta window ya zira mata takarda. Min kuwwatin hunaka, takarda ana jefa ta Allah da iko sai ta fada kan hannun Bilqis. Sai ya tashi sai ya juya baya. Tana ganin wannan wasiƙa sai ta ruɗe, ta ɗimauci. Ta buɗe takarda, tana buɗewa ta ga wani ƙaton tambari na mulki, damɓarerin tambari na sarauta. Ta karanta. To sai ta taho wajen mulki fada. A ranar ba abin da aka tattauna a fadan nan sai ƙadiyar wannan takarda. Qalat ya ayyuhal mala'u, tace ya ku manya-manyan mutane, ayyuhal mala'u ai ayyuhal ashrafu min qaumi, manya daga cikin jama'a ta, inni ulqiya ilayya kitabun karim, ni fa an jefo min, ulqiya an wullo min, an jefo min wani littafi ko wani abin rubutu, wata takarda take nufi mai girman gaske. Me yasa ta ce karim? Saboda yana da magana kalam Hakim da uslub badi'a da tauji alhasan, akwai rubutu akwai bayani mai kyau. Sai kuma ta yi bayani da yake ta karanta, sai ta ce innahu min Sulaimana, wannan takarda daga Sulaimana take, kuma ga abin da ke ciki, wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Matar da bata san Allah ba yau gashi ta kira Allah. Daman da ya zo rubuta takardar sai kaga manya, ana buɗe takardar sai aka ce innahu min Sulaimana, innahu yanda lamarin yake, wanga takarda daga Sulaimana take tahe. Ai dan ka fi ganewa, dan kada ba wai mutumin Kano kawai gane bayanin ba. Bayan wannan ki sani cewa shi Sulaimanan nan musulmi ne, ya yi imani da Allah. Wa innahu, mun rubuta wannan takaddan nan Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah Ar-Rahmanu mai rahama, Ar-Rahimu mai jin kai. Akwai wani sarki, akwai wani Ubangiji, ba ni ba ba ke ba, Allah sunansa, ko kin san da shi? Ya sa ta tunani, ha, wane ne Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim? Shi Annabi Suleiman ya yadda shi mai mulki ne, amma yana mulki ne mai Da ƙarfin Allahu da Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Ina ma da sarakunanmu yanzu in za su rubuta takarda suna rubuta irin wannan. Innahu min Sarkin Zazzau wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Sarkin Kano wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Sarkin Musulmi wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Shehun Borno wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Gaba ɗaya waɗannan sarakunan wallahi sun samu girma ne da matsayi da bismillahi ar-rahman ar-rahim. Saboda wallahi tura wannan, wallahi kafiran nan ba san da waɗannan ba, su yadda da girman su ba, su yadda da matsayin su ba. Amma Allah ya ba su matsayi da girma ne ga baki ɗinsu da Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya sa su bi Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya sa su taimaki Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya sa su mutu akan Bismillahir rahmanir rahim. Bilkisu ba ta fasa ban fa. Shiru kake ji daga Suleiman. Malam duba tawazu'u. Me kwan ya ce daga Sarki Suleiman, ina tunda za a kira Allah ai ba za a bace wani sarki ba, ai ba sarki sai Allah. Ai haka abun yake malam. A wane mutum in ka ji ana maganar sarauta sarauta ai ba kira Allah ba ne ai. A ina ya ce al-kibriya uridai wal azamatu izari faman naza'ani fi wahidin minhuma qasamtuhu. Jin girma da isa rigata ce, kambama da faɗaɗa kwarjan lela ne. Duk wanda ya yi jayayya da ni a cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa sai na karya shi, in ji Allah. Bari ka ji ƙarshen wasiƙar. Allah ta'alu alayya. Annabi Sulaiman ya ce kar ku yadda ku mun girman kai da ke da mutanenku, wa atuni muslimina, ku taho kuna masu miƙa wuya kuna musulmi. Malam ka ji wata sarauta, ba wai fa ku musulunta ba, ki tattara kayanki da ke da mutanenku ku taho ku zo nan gurin ku miƙa wuya, ki baro wannan mulkin naki da sarautar taki. La ta'alu alayya, kar ku yadda ku nuna mun isa. La tatakabbaru alayya, kamar yadda almulukul jababira suke aikatawa, masu mulki masu girman kai suke. Karki kuskura ke haka ya ke Bilqis. Wa tuni, ku zo mini musulmina munqadina ta'iina li shari'ati llahi wahda, masu yin da'a, masu miƙa wuya, masu bin shari'ar Allah shi shi kadai. Allati tujibu alaikum ikhlasal ibadati lahu, wanda wannan take wajabta muku ku yi wato ku kadaita ibada gare shi, duna ahadin siwahu, banda wani ba shi ba. Dan shine al-khaliqu li kulli shay, shine ya halicci komai. Wa kullu ma'budin siwahu fa huwa batil, duk wani abun bauta ba Allah ba batili ne, lalatacce ne. Malam ka duba wata wasiƙa takaitacciya amma da cikakken bayani, ba wani dogon turanci da wane ne, ya kuke, ya gida, ya aiki, ya ina. Ai babba in zai zo magana, su manya fa dama ba sa dogon magana, ai gajeriya ne, layi ɗaya biyu an gama maka sako sai a naɗe ta kawai. In ka gane ka gane, in ba gane ba dai ka dai taho. A ƙwarai ku da gaske. Shikenan fa takardar ta ƙare wasiƙar. Akan wannan rubutun ne aka sa huda huda yayi tafiya nisan duniya ya naɗe wannan takarda, bai tsaya ko ina ba sai gidan mulkin Bilkisu. Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina. Ta hankalinta ya tashi, ta firgita. Allah ma daga ƙarshe mai tace kawai, ƙarshen mai tace?
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
To, abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah mana afuwa. Sati mai zuwa insha Allah za mu ji bayanin da ta faɗa. Allah ya samu cika da imani, Allah ya fi mana. Dan uwa Allah ramma Malam Abu Qatada bai da lafiya, yana kwance yanzu haka, akwai ledodi na ruwa bila adadin suna nan akan gadonsa ana ta an taya masa. Ya Allah, ya Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka sa namu ruwan mun sha shi a kofi, mun sha shi a roba. Eh, Allah ba malam lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.